Amfanin ganyen alayyahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Alayyahu wanda ake kira da spinach a turance, wata ƙaramar ciyawa ce da ake shuka irinta a wurare da dama a ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya, Nijar, Chadi, Kamaru da sauransu. Inda abu ne mai wahala ka je a jihar da za ka rasa samun ganyen alayyafu a Najeriya. Wannan baya rasa nasaba da irin yadda mutane ke ta'ammali da shi don mahimmancinsa ga harkar da ta shafi kiwon lafiya. Ana sarrafa shi musamman ga abinci ko miya. Alayyafu na da matuƙar amfani ga jiki mai cinsa, domin kimiyya ta riga ta bankaɗo wasu sinadarai na musamman da jikin ɗan adam ke da matuƙar buƙata da su a cikin alayyafu, wanda nan sinadaran sun haɗa da akwai folate, akwai niacin, akwai dietary fiber, akwai pantothenic acid, akwai pyridoxine, akwai riboflavin, akwai thiamine, akwai vitamin C, akwai vitamin K, vitamin E, sodium, potassium, calcium, copper, iron, magnesium, zinc, lutein, zeaxanthin, cryptoxanthin, carotene da makamantansu. Alayyafu yana gyara lafiyar jiki, stomach health, yana sanya wa mutum yawan cin abinci da saurin narkar da abinci cikin sauƙi, improve digestion kenan, improve digestion ko in ce digestion, ma'ana narkarwa. Alayyafu ƙunshe yake da sinadaran iron masu ƙara yawan jini a jikin ɗan adam. Haka ma mai fama da ƙarancin jini a jikinsa, wataƙila ko da ya yi jinya ne kawai ko wani dalili daban wanda ya sa yake samun ƙarancin jini ko wadataccen jini a jikin mutum, musamman mace mai juna biyu, to sai ya fake cin alayyahu, ko kuma in ce sai ya dage da cin alayyahu da wake, amma a san adadin yawan da za a ci. Alayyafu yana ƙara wa garkuwar jikin ɗan adam ƙarfi, wato immunity, waɗanda su ne ke yaƙi da ƙwayoyin cututtuka a jikin mutum don samarwa jiki da jiki ‘yancin kansa. Rauni ko ƙarancin garkuwar jiki yana iya zamowa musabbabin wasu rashin lafiyoyi ko yawan fama da ciwo akai-akai. Wannan baya rasa nasaba da irin ɗimbin sinadaran zinc da vitamin C da ke cikinsa. A don haka aka ce yi vitamin C kullum ƙara ci yana da ƙaranci a cikin alayyafu sau 3 sati. Ka dinga cin alayyafu sau 3 a sati yana ƙara vitamin C a kullum. Alayyafu yana ƙara lafiya ido, ganin cewa kwashe yake da wasu sinadarai kamar su lutein, xanthin da beta carotene da aka yi amma amanna cewa suna ƙara mutum, ko kuma in ce suna ƙara idon mutum ƙarfin gani da kuma haske. A don haka mai gani bushi, ko in ce mai gani dishi-dishi, ko yawan damuwar ido, ko mai son ya kiyaye da yanayin lafiyarsa idonsa, to ya dinga cin alayyafu a kullum, ko kuma a ce a sati, ko a ce aƙalla sau 3 a sati ɗaya. Alayyafu yana sanya ƙarfi da ƙwarin ƙashi, ko kuma in ce da gaɓoɓi, yana ƙara ƙarfin jikin mutum saboda yana ƙunshe da sinadarin calcium da magnesium masu yawan gaske. Alayyafu na ƙara ma mutum lafiya sosai.
Musamman masu fama da gyambon ciki, idan suna cin alayyafu yana ba su kariya sosai, domin yana ba da kariyar garkuwar jikin ɗan adam. Alayyafu yana ƙarfafa aikin ƙwaƙwalwa da daidaita yanda ya dace ta yi aiki tsakanin manya da kuma tsofaffi. Cin ganyen alayyafu kan mai da ƙwaƙwalwa fresh da kuma daidaita tunani. Ganyen alayyafu na daidaita yawan kitse da ya dace a jikin mutum. Baya sanya ƙiba ko ƙara kitse tumbi kamar yadda sauran abinci yakan mai da mutum, ko ka ci abinci ka ga ka ƙara nauyi ko, amma kana cin alayyahu yana reducing wannan weight ɗin, ma'ana nauyi. Alayyahu ɗaya ne tamkar da dubu, domin irin abubuwan da yake ba mu isa mu zayyano muku su ba, sai dai mu ba ku su a taƙaice. Alayyahu na maganin anemia saboda yana ƙunshe da sinadarin iron da ke samar da jini ga jikin ɗan adam. Alayyahu na sassauta hauhawar jini dalilin da samuwar yawan sinadaran potassium a cikinsa. Saboda yana ɗauke da potassium, yana sassauta hauhawar jini. Alayyahu na taimakawa waɗanda suka kwana biyu, ma'ana tsofaffi kenan, kasancewa ba kowane irin abinci ke gina musu jiki ba, kuma ba kowanne ya dace a ce suna ci ba, to sai su dinga cin alayyafu domin zai taimaka musu matuƙa. Ba shi da matsala, baya sa gudawa. A dai kasance idan za a yi amfani da alayyafu a daure a wanke shi, a tabbata an tsaftace shi domin a ribaci abin da yake cikinsa. Kar ku manta, idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda in mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, mun gode.